8 daidai agogon Nijeriya, Kamaru, Nijar da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM ko ta Zeno FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin labaran za ku ji cewar 'yan sanda a jihar Kano sun kama wani jami'in su kan zargin kisan wani matashin ɗan wasa da jikkata wasu. Gwamnan Kano ya ba da umarnin kwashe masu taɓin hankali da ke gararan ba a kan tituna zuwa asibiti. Shugaba Tinubu na ƙara matsa majalisun Najeriya kan ciwo bashin dala biliyan 8.6. Wani jirgin sojin Amurka ɗauke da mutane takwas ya faɗi a ƙasar Japan. Sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotanni da muke ɗauke da su, wanda ni Awwal Kabir Sarari zan gabatar. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Abba Kabir Yusuf, ya bayar da umarnin kwashe ilahirin masu larurar ƙwaƙwalwa da ke gararan ba akan titunan jihar birni da ƙauye. Fauziya D. Suleiman, wadda hadima ce ta musamman ga gwamna kan harkokin jin ƙai, ce ta shaida hakan a wani saƙo da ta wallafa a shafinta ranar Talata. Ta ce gwamnan ya ba da umarni ne bayan koke-koken da al'umma suka shigar ga gwamnatin. Ta ƙara da cewa tuni dai aka fara aikin kwashe masu lalurar zuwa asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa domin kula da lafiyarsu. Fauziya ta ƙara da cewar an fara aikin ne a ƙarƙashin hukumar ba da agajin gaggawa SEMA da kuma ofishinta. Majalisar Ƙoli kan harkokin Shari'a ta Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike kan batutuwan da suka shafi takardun hukuncin zaɓen gwamnan Kano da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ambato wasu jami'an Majalisar Shari'ar ƙasar na bayyana haka a lokacin da suka ziyarci ofishinta da ke Abuja. An dai samu rudani kan takardun hukuncin shari'ar da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar 17 ga watan Nuwamba a shari'ar tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna na APC. Hukuncin da kotun ta sanar ta soke zaɓen Abba Kabir na NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin, sai wani ɓangare na takardun ke nuni cewa Abba Kabir Yusuf na NNPP ne ya nasara a hukuncin, wanda ya fi yawan ɓangarensa ke nuni cewa Nasir Gawuna ne ya nasara. Lamarin ya janyo cece kuce mai tarin yawa ciki da wajen jihar tare da jefa shakku a zukatan jama'a. Sai dai cikin wata sanarwa da magatakardar kotun ɗaukar ƙara Umar Muhammad Bangari ya fitar, ya ce ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar, to amma ya jaddada sahihancin hukuncin. Majalisar Shari'ar ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe da suka shafi shari'ar, inda ta alƙawarta wa duba lamarin kamar yadda dokoki suka tanada. Nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ce ta kama wani jami'inta guda mai matsayin inspector da zargin kisan wani matashi da kuma jikkata wasu. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Sufritandan 'yan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Laraba, ta ce kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya bayar da umarni ga babban baturen 'yan sanda mai kula da shiyar Dala ya kama tare da tsare wanda ake zargi domin yin bincike. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Kurna a birnin Kano a daren ranar Talata. Kisan matashin ya zo da al'ummar yankin da bazata, al'amarin da ya kai su ga yin wata zanga-zangar lumana inda suka rufe babban titin zuwa Katsina ba shiga ba fita. To amma daga baya jami'an tsaro sun shawo kan lamarin. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rubuta wa majalisun dokokin ƙasar biyu takardar neman amincewarsu don karɓo ƙarin bashin dala biliyan 8.6 da kuma euro miliyan 100, kimanin naira tiriliyan 7.1, domin gudanar da manyan ayyuka a ɓangarorin wutar lantarki da gina tituna da samar da ruwan sha da ginin layin dogo da kuma ɓangaren lafiya.
Kafar watsa labarai ta BBC ta rawaito a ranar Litinin ne ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasar, Sanata Atiku Bagudu, ya shaida wa manema labarai cewa majalisar zartarwar ta sake nazarin tsarin kashe kuɗaɗen gwamnati na matsanancin lokaci da manufar harkokin kuɗi, inda ta amince da naira 750 akan kowace dala da kuma kiyasta gangar mai akan dala 77.96. A shekarun baya-bayan nan dai Najeriya ta dogara da karɓo bashi daga ƙetare domin gudanar da wasu manyan ayyuka. A baya dai adadin kuɗin da ake bin Najeriya bashi ya kai naira tiriliyan 87.3 kamar yadda ofishin kula da bashi na ƙasar ya bayyana. Lamarin da ke nuni da cewa adadin ka iya kaiwa naira tiriliyan 96. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Ƙungiyar Sanatocin Arewacin Najeriya ta gudanar da wani taro ranar Talata domin tattauna batun rufe iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da janye wutar lantarki sakamakon juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi. Sanatocin sun buƙaci Najeriya, wadda ke jagorancin ƙungiyar ECOWAS, ta buɗe iyakokinta da ta rufe da Nijar, kuma a mayar musu da wutar lantarki saboda a cewar su lamarin talakawa ke shafa. Kuwa ƙarshen makon da ya gabata sai da ƙasar Nijar ta fara aikin samar da wutar lantarki daga hasken rana domin rage raɗaɗin rashin wutar da suke fama da shi tun bayan da Najeriya ta katse lantarkin da take bata. Jirgin sojin Amurka ɗauke da mutane takwas ya faɗa a tsibirin Yakushima da ke Japan. Jami'an gadin tekun Japan sun shaidawa BBC cewa jami'an ceto sun samu wani fasinja da baya numfashi. Kafofin yada labaran Japan sun ambato jami'an na cewa an ga tarkacen jirgi a kusa da tsibirin na Yakushima. Kafar yada labarai ta NHK ta Japan ta ce jirgin mai lamba CB22 na ƙoƙarin sauka ne a filin jirgin Yakushima yayin da ɗaya daga cikin injinansa ya kama da wuta. Bayanai sun ce jirgin ya taso ne daga sansanin sojin da ke a yankin Yamaguchi, inda yake kan hanyarsa ta zuwa sansanin soji na Kadena a yankin Okinawa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito sakataren majalisar zartarwar Japan, Hirokazu Matsuno, na cewa jirgin ya ɓace ne daga kan hanyarsa da misalin ƙarfe 2:40 na rana agogon ƙasar. A watan Agustan da ya gabata ma wani jirgin sojin na Amurka ya yi hatsari a arewacin Australia yayin wani atisaye, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar sojojin Amurka uku daga cikin mutum 23 da ke cikin jirgin. Da haka muka kawo ƙarshen labaran da rahotanni. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku akan labaran da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Suleiman Ibrahim Modibo da ya tace shirin ya kuma shirya, ni da na gabatar Awwal Kabir Sarari ke fatan sake kasancewa da ku wani lokacin. Sai an jima.